Assalamu alaikum masu sauraro.
Tausayin kansu ne ya kama Umma, wata soyayya da ƙaunar ɗan uwanta ta dinga ratsa ta, ta goge ƙwallar da ke zubo mata. Ita kuwa Ni'ima wani ciwo ta ji can ƙasan mararta, ta ji wani abu ya tsara mata, ga wani fitsari da ya cika mararta. Ta lallaɓa ta miƙe da ƙyar ta nufi ɗakinta, sai dai ya dame ta. Dole ta shiga banɗaki ta yi fitsari, sai ta ga kamar da alamun jini. Ta koma ɗaki ta yi shiru tana tunanin abin da ke shirin faruwa. Ƙarfe 6 na yamma komai ya fi ƙarfinta. Dole aka kira ummanta ta sanar da ita. Ummanta ta yi murmushi ta ce, "Ai na kula da ke Ni'ima, daman ina so na ga kin koyi dauriya ne, amma ki ƙara haƙuri da dauriya zuwa yanayinki ya dawo. Idan aka yi sallar isha ba ki haihu ba sai mu wuce asibiti." Ai kuwa har ƙarfe 9 ana ta faman abu ɗaya. Dole sai Usman ya samo mota an ɗauke ta domin tafiya asibiti. Ai kuwa suna zuwa aka ce haihuwa ce, sai dai ɗan a gicciye yake, dole sai dai a yi mata aiki. Hankalinsu ya yi mugun tashi. Na farko tunanin halin da ta shiga ne, sai kuma na biyu inda za su samu kuɗin da aka ambata musu 30,000 a daren nan. Babu shiri Usman ya bazama neman rance domin dai account ɗinsa bai wuce 6,000 ba, sai dai har ya gama bala'insa bai samu ba. Duk wanda ya ce wa kuɗi ya zo nema sai a ce masa ya yi haƙuri babu. Dole haka ya dawo gurin ƙarfe 12n dare, ga yunwa ga fargaba. Ya tarar da ummansa zaune tana lazimi, ya isa ya zauna a gabanta. Ta yi tagumi, idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Kafin ya ce wani abu ta fara magana. "Kada ka damu, duk yadda Allah ya shirya wa bawansa dole ne amsa. Ya haɗa da istighfari da godiya gare shi, kuma mun yarda babu mai sai shi kaɗai mabuwayi." Idon Usman ya ciko da ƙwalla ya ce, "Haka ne Umma, wallahi duk inda na san zan samu kuɗin nan na je, amma babu bayanin su. Kowa da ka taɓa sai ya ce maka babu. Mu ba wata kadara ba, ballantana mu siyar. Yanzu muna gani Ni'ima za ta mutu? Umma, yaya za mu yi?" Idonsa ya fara fitar da hawayen da ya taru. Umma ta ce, "Ayya, kada a sare mana, ina ganin idan batun kadara ne, ai muna da ita. Wai gidan da muke ciki mu bayar da shi jingina mana. Ina ganin shi kaɗai ne hanyar da za mu bi mu ceto rayuwarta daga halaka." Ya ƙura wa umman tasu ido, ba wai bai yarda ba ne, a'a tunanin yadda za su samu kuɗin jinginar ne. Ƙila daga haka shi kenan suna ji suna kallo sun yi asarar gidan kenan. Wai dan Allah su waye suka ajiye mai naƙuda? Idan kun san ba ku da kuɗi, ku kwashe ta mana, ku yi gaba. Haba mutane sai shegen son kuɗin tsiya, da biki ne ko suna da kaga yadda za a ringa ƙarya. Ta ja tsaki gami da faɗin, "Nan da minti 30 idan ba ku kawo kuɗin ba zan hankaɗo muku kayan ku waje." Wata masifaffiyar ma'aikaciyar jinya ce mara imani ke musu wannan faɗan. Usman ya miƙe a zuciye ya nufe ta da nufin ɗauke ta da mari. Umman shi ta riƙe shi gangam ta ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da saurin fushi. Ka rabu da ita ka wuce can gidan Alhaji Abdul. Ila zai yarda ya ba mu jinginar kuɗin." Usman ya miƙe jikinsa na rawa saboda tsabar ɓacin rai. Ba dan ummansu ba da yau sai ya nuna wa wannan nas ɗin kuranta. Haka ya fice yana huci kamar tsohon zaki. Ƙarfe 12:30 Dr. Isa ya iso asibitin, a tunaninsa an gama yana nurse station ɗin. Sista Larai ta nufi shi da bala'i tana faɗin, "Kawai likita ka yi reporting ɗin waɗannan mutanen don na fuskanci yin iska ne." Dr. Isa ce, "Haba Larai, wannan ɗabi'a taki ba ta da kyau. Ya dace ki dinga kyakkyawar mu'amala da patient. Na san har ga Allah sun fi ki son yarinyar nan. Amma ke da patient ya zo kamar kin samu nama. Ya dace ki yi hankali da rayuwa. Ki da Allah ya ba wannan matsayin ba wai don ya fi son ki ba ne, ikonsa ne da hikimarsa. Amma idan kika yi sake aikin nan zai kai ki wuta idan baki tuba ba." Sista Larai ta yi shiru can ƙasan zuciyarta nadama ce fal ta ce, "Ba zan koma ba insha Allah. Likita, na gode da nasihar ka gare ni." Ya ce, "Yawa, maza kirawa mini yan uwan patient ɗin." Umma ta shigo da saurinta, kallo ɗaya Dr. Isa ya mata ya ce, "Yaya DJ, dama ku ne kuka kawo patient ɗin? Subhanallahi." Ya miƙe da azama yana riƙe baki. DJ ta gano Isa abokin Mahmud ne sosai, tare suka yi karatu, tafiyar Mahmud makarantar soja ne ya raba su.
Bayan nan kuma tunda Mahmud ya aure ya watsar da kuwa, tun suna neman sa har suka gaji suka watsar da shi. Dr. Isa ce, "Yaya, me yasa ba ku biya kuɗin batun ɗazu?" Umma ta sunkuyar da kanta kas ta ce, "Isa, waye zai ki lafiyar nasa? Wallahi da da kuɗin nan da tuni mun bayar." Dr. Isa ya zaro ido waje ya ce, "Abin mamaki, yaya DJ, kamar kina da Mahmud 30,000 ta gagare ki? Abin da mamaki. Kada dai a ce yadda Mahmud ya rabu da mu, ke ma haka ya yi miki. Amma da ya yi butulci." Ya miƙe da sauri yana duban Sista Larai ya ce, "Kin ga abin da nake gaya miki ko? To wannan patient ɗin ya ce a gurina. Don haka ki cike mata fom duka, zan yi mata aiki yanzu." Ya dubi Umma ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, komai zai daidaita yanzu insha Allah." Ya wuce labour room, ya dubi Ni'ima wacce ke kiran sunan Allah, ga ƙafafuwan baby sun fito waje ce, "Ya salam, ashe ma breech ne, ba sai an yi biki ba." Ya isa gurinta ya sanya surgical hand gloves, ya sanya da sauri ya isa gurinta ya sanya hannunsa ya birkito ɗan yana faɗin, "Ki masa Ni'ima, yanzu za ki haihu insha Allah." Ita ko Allah kawai take kira. Zuwa can yaron ya dire a gado daidai lokacin da Ni'ima ta fasa wata wahalalliyar ƙara saboda tsabar azaba. Sista Larai ta karɓi aikin tana faɗin, "Sannu likita, sannu." Ya ce, "Maza ki sanya mata 1000 ml na ruwa zuwa da safiya mu gani. Kafin sannan tana buƙatar stitches. Maza ki mata, barni da baby ɗin." Ƙarfe 1:50 Usman ya dawo ya tarar da Umman da zaune tana lazimi ya ce, "Umma, kuɗin sun ƙi samuwa, Alhaji Abdu ya ƙi bani kuɗi. Wai sai na bashi takardun gida. Da na ce masa ya haƙuri zuwa da safe na duba masa, amma ya ƙi yarda. Daga ƙarshe ma ya ce gaskiya babu abin da zai iya bani kura na kawo masa takardun, domin kuwa kowa ya san gidan ba namu ba ne, na uncle ne." Ya goge ƙwallar idonsa ya ci gaba. "Amma na rasa yadda zan yi wallahi." Ta katse shi da cewa, "Usman, ka kwantar da hankalinka kuma ka yi wa Allah godiya, domin da yanzu Ni'ima tana ciki ana yi mata aiki." Ta sanar da shi duk abin da ya faru bayan tafiyarsa. Ba su gama wannan farin cikin ba aka leko aka ce musu Ni'ima ta haihu da kanta, an samu namiji. Umma ta ɗaga hannu sama tana faɗin, "Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, masha Allah, alhamdulillah." Kwanan su 2 a asibiti aka sallame su. Mai jego da bebinta lafiya ƙalau, cike da godiyar Allah suka nufi gida. Sai dai wannan sabon yanayin da Ni'ima ta riske kanta na tsananin tausayin kanta ita da bebinta ta haifa. Tuni mahaifinsa ya dawo mata sabo yadda ya ci burin ganin wannan lokacin. Har yanzu dai kuka bai ƙare wa Ni'ima ba, kukan sarari da na zuci. Ita ma Umman ƙarfin hali kawai take yi don kar ta ƙara kariyar da Ni'ima. Ta kowane ɓangare ba su saurara da addu'o'insu da sauƙe-sauƙen Alƙur'ani ba, har ma da sadake-sadaken da suke yi. Duk sanda Ladi ta ga Hisham yana sadaka, sai ta yi ta tuhumarsa dalilin yin sadakar. Shi kan a kullum amsar da yake bata ba ta wuce, "Sadaka ga ɗan adam musulmi abu ce mai kyau, musamman mu da Allah ya hore mana abin da za mu bayar. Kuma sadaka tana yaye musibu na ɓoye da na sarari." Wannan yana matuƙar ɗaga mata hankali domin tana ganin tamkar yana yaƙi ne da abin da ta yi shekara da shekaru tana shukawa, shi yake shirin tone mata.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.